Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 22. A falo suka zazzauna, Aiman ya kalla Aryan da duk yanayinsa ya canja. Ya ce, "Wanne yake damun ka? Ko an yi wani abu da ya ɓata maka rai a cikin gidan?" Kallon shi Aryan ya yi, ya yi wani ɗan guntun murmushi ya ce, "A'a wallahi Aiman, ba komai. Kawai dai na tuna wani abu ne shi yasa duka ganna haka." "Me abin da ka tuna, Aryan?" Kallon sa yake ya ce, "Aiman, ƙanwata ce ta ɓata yau kimanin wata 9 kenan. An yi nema, an yi nema, amma shiru, har yanzu babu labarin ta. Ina cikin damuwa sosai na rashin ta, sannan ina baƙin jiki sosai da ya kasance ni ne sanadin ɓatanta." Aiman da ya kallon Aryan yake har ya gama maganarsa kamar ba zai ce komai ba. Na kusan mintuna 2 sannan ya ce, "Amma tana raye?" Manyan idanuwansa wanda a yanzu suka fara koma da ya zuba mishi da sauri ya ce, "Bata mutu ba Aiman, tana raye, tabbas tana da rai. Dan ina ji a jikina na kusan haɗuwa da ita. A yanzu haka ina yawan ganin ta a mafarki na, sai zan je gare ta wani yake ɗauke ta. Amma insha Allah mun kusa ganawa." Aiman kan kallon Aryan kawai yake dan shi san bai gane maganganun shi ba. Sake kallon sa yake, "Kai mun bayani mai kyau Aryan, dan ni ban gane komai a maganar taka ba." "Ba za ka gane ba Aiman, amma nan gaba zan maka bayani." Hassana da Husaina ne suka sallama suka shigo da kulolin abinci tare da drinks. Sai da suka gaishe sannan suka ajiye suka juya. Mama ce zaune ta yi tagumi don ita ga baki ɗaya yanzu ta kasa gane kan Daɗi. Abubuwan da take gani tattare da shi yana matuƙar ɓata tsoro. Da Daɗi baya kulawa da ya sallah akan lokaci, amma yanzu ana kiran sallah zai miƙe ya alwala ya fita. Ko boka ya tabbatar mata idan ya kama addini sosai to aikin da yake kansa zai iya warwarewa a cikin kowane lokaci. Sake gyara zamanta ce tana kallon Aisha da take kwance kan doguwar kujera tana bacci. Ɗaukar idon ta ce ta mayar kan kirjinta wanda a kullum sake cika yake yi. Tashin Aisha ta yi da sauri. Tashin Aisha da sauri ne ya katse mata tunaninta tare da miƙewa ta bayanta da sauri zuwa banɗakin da yake falon. Amai Aisha ta shiga kurara kamar za ta amayar da kayan cikinta. Rike ta mama ta tana kallon ta da mamaki har ta gama suka juyo suka zauna a falon. Kallon ta mama take ta ce, "Aisha, me yake damun ki?" Kallon ta ta yi tana mai da numfashi da ƙyar ta ce, "Ban sani ba mama." Ƙura mata idanuwa sosai ta yi na kusan minti 1, da sauri mama ta miƙe tsaye sai kuma ta wuce ɗakin ta. Bata daɗe ba ta da ta ya kuma yafi a jikinta sai kuma ƙarami da yake hannunta da kiɗan mota sai waya. Jefawa Aisha ta yi ta ce, "Tashi mu tafi asibiti." Da sauri ta ɗaga kai ta kalle ta sai kuma ta miƙe tsaye don tuna magana Hamza da ta yi na cewa idan kowa ya san kina da ciki to tabbas za a yi auren mu. Mun bayan mama take a hankali ya suka fita suka shiga mota suka nufi wani private hospital da mama take yawan zuwan shi. Tana zuwa ta ce a yi wa Aisha test ɗin ciki. Wayar ta mama ta ciro ta kira nambar ƙawarta Hajiya Saratu. Tana ɗauka ta ce, "Ƙawata, babu lafiya fa." Hajiya Saratu da take zaune a falonta ta taɓa baki tare da cewa, "Me ya faru?" "Wallahi Aisha ce na kawo asibiti sai fama amai take. Shine na ce a mata test ɗin ciki. Yanzu sun shiga ba su fito ba, amma hankali na tashi yake sosai Hajiya." "Kar ki damu, ga nan zuwa. Wani asibitin kuke?" Faɗa mata suna asibitin ta sannan ta yanke kiran. Ba ɗauki lokaci ba Hajiya Saratu ta ƙaraso, amma har yanzu dakta bai fito ba. Amma Aisha ta fito tun ɗazun da aka ɗauki fitsarinta da jininta. Hajiya Saratu tana zuwa kuwa dakta ya fito. Murmushi da ke akan fuskarsa. Farar takarda ya miƙa mama tare da sa, "Congratulations Hajiya, yarinyar ki tana ɗauke da juna biyu." Wani irin yiwu mama ta saka tare da zubewa a wajen sumanniya. Da sauri dakta ya kanta tare da kwaɗawa na kira. Aisha kuwa kuka ta fashe da shi tare da kiran maman nata. Sai Hajiya Saratu da ta durƙusa a ƙasa tana kiran sunanta. Bayan awa 2 mama ta farfaɗo tana zaune a kan gado tana hawaye, tana kallon Aisha da ita ma hawayen take. "Kin cuce ni Aisha, kin yi abin kunya da zai ɓata min suna a duniya. Hajiya, kin ga dai abin da Aisha ta aikata min, ko me ban yi mata ba a rayuwa da za ta je ta jajibo min ciki? Wallahi ba zan bar ta ba sai na kashe ta kowa ma ya huta." Saboda tana mai sakowa daga kan gadon. Rike ta Hajiya Saratu ta ce, "Haba Hajiya Laila, ki nutsu mana. Mu bi komai a hankali, idan muka ce za mu ɗauki mataki cikin fushi mu ne za mu yi kuka.
Da na sani, yanzu mu zauna da ita mu tambaye ta waye ya mata kafin mu ɗau mataki ma. Wani mugun kallo ta Aisha ta ce, don ubanki waye ya miki? Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta bata amsa ba. Hakan ba ƙaramin sake bata mamare ba, hakan ya sa ta duro daga gadonta ta makure Aisha ta fara jibgarta. Sosai Aisha take yi da kuka duk ta kara da asibitin da Hajiya Sare ta karɓe ta. Tana cewa ba Hajiya, me yasa ba za ki haƙuri mu komai a hankali ba? Mama tana wuce ta ce, kina gani fa ina mata magana ta ki kula ni bayan ta ɗauko min abun kunya. Ya zan yi kenan a cikin ƙawayenmu? Shi kenan abun gori da magana yayi min yawa. Yara biyu duk da cikin shege, na shiga uku ni Laila. Kallon Aisha Hajiya Saratu ta ce, ‘'yata, ki fada min waye ya miki wannan aikin. Kallon mama ce ta ɗauke idan ta sun koyar da kanta ƙasa sannan ta ce, ya Hamza ne. Wani irin ihu mama ta saka ta ce, na shiga uku, wani Hamzan kike nufi Aisha? Ta faɗa a rikice. Hamza mijin Anti Maryam mana. Wayyo Allah na shiga uku, cewar mama tare da zubewa a ƙasa ta sake sumewa. Bayan awa ɗaya da wani irin ihu mama ta farka matuƙa hargitse ta kalla Hajiya Saratu da take gefen ta zama ta rufe uban tagumi ta ce, na shiga uku na lalace Hajiya. Na Allah ku ce min abin da kunne na ya ji ba gaskiya ba ne. Wayyo na shiga uku na lalace, ta faɗa tare da fashewa da wani irin mugun kuka. Kallon da Hajiya Saratu ta ce, da abin da kika ji gaskiya ne ƙawata. Sai dai gaskiya ba zan ɓoye miki ba, Hamza san ba mutumin kirki ba ne. Ni dai a gani na kar ki sake ki raga mishi, ki sa a ɗau mummunan mataki a kan shi. Kallon ta mama da idanuwanta da suka yi lolo ta ce, wallahi ba zan taɓa barin wannan Hamzan ba, ko da ko dukiyar da na mallaka za su ƙare. Kamar yadda ya raba ni da farin ciki na, ni ma sai na raba shi da nashi farin cikin. Kamar yadda ya sa na ji kunyar duniya, ni ma sai na saka shi jin kunyar duniya. Sai na saka shi a tsaka mai wuya. Wallahi sai Hamza ya san wace ce Hajiya Laila, ta karasa magana tana wani irin wuci kamar wacce ce dambe da kura. Aisha da take tsaye a gefe ta ce, don Allah kar ku mishi komai mama, wallahi ina son sa. Kuma shi ne yake idan ina da ciki za a ɗaura mana aure, kuma shi ma yana sona. Sai magana tana mai fashewa da kuka. Ɗansa ne ya shigo bakinsa da kira sallama, amsa Hajiya Saratu ta sannan ya karasa inda mama take zaune. Ya ce, sannan Hajiya, a jikin da sauƙi? Ta ce a taƙaice. Masha Allah, za mu sallame ki yanzu, amma don Allah ki kwantar da hankalinki. Kar irin haka ta sake faruwa, don gaskiya za ki iya kamuwa da ciwon zuciya. Kallon shi ce ta ce, to dakta, zan kiyaye da yarda Allah, na gode. Daga haka ya bata sallama ya tafiyarsa. Su ma duk fita suka yi suka kama hanyar gida ba tare da kowa yi wa ɗan uwan shi magana ba. A falon mama suka yada zango. Kallon mama Hajiya Saratu ta ce, yanzu me kika yanke? Kallon ta mama ce ta ce, abu na farko da na yanke shine zubar da cikin nan kafin ma duniya ta san halin da muke ciki. Sannan mu yi abu na biyu akan Hamza. Ni ma dai tunanin da nake kenan, a zubar da cikin nan wallahi. Wannan cikin babban masifa ce a gare mu. Yanzu tsabar lalacewar Hamza har ya kai ya yi wa Maryam kuma ya yi wa Aisha, wannan wani irin bunsuru ne shi. Shi yasa fa wallahi na tsane shi tun ban san dalili ba. Ashe dai shi din banza ne lalatacce. Kuma mama ce ta katse ta da cewa, dan Allah ya isa haka. Hajiya, ki bar ni da bakin cikin da nake ciki mana, amma kina sake kawo min wata magana da take kona min zuciya. Ni dai dan cuta wannan yaron Hamza ya cuce ni, kuma gobe goben nan zan je na ɗauko Maryam dan ba zan iya ba wallahi. Murmushin jin daɗi ne ya kubcewa Aisha tunawa da ta yi. Da Hamza ya ce idan aka gano kina da ciki dole a raba aurenmu da Maryam a yi da ke. Miƙewa ce da sauri ta wuce ɗakin ta, zuciyar ta fas da farin ciki. Wayar ta ɗauka tare da kiran nan ba Hamza, sai da ya kusan yankewa ya ɗaga tare da cewa, hello. Murmushi ya Aisha ta ce, ya Hamza, ya kake? Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya, menene na wannan gaisuwar da tambayar haka? Ya faɗa cike da zata katsawa. Murmushi mai sauti ya shafi ce, ka san cewa ina da ciki kuwa? Baro idanuwa Hamza sai kuma ya saki wani mugun murmushi ya ce, oh, ciki ne da ke, to waye ya miki? Ko ke ma kin fara karuwancin ne? Har da fuska Aisha ta yi ta ce, idan ba kai ba waye zai muni? Ya Hamza, kai ma ka san cikin ka ne ya Hamza, kuma gashi burinmu ya kusan cika insha Allah. Miƙewa zaune ya kasancewar yana kwance ce, wani burin namu? Wanda ka ce idan ka yi min ciki za a raba aurenka da Maryam mana. To yanzu ga shigo mama ta ce za ta je ta ɗauki Maryam, kaga kenan komai yayi. Hamza kuwa da yanzu yake jin ko duk duniya za su haɗa mushi Ba zai iya rabuwa da Maryam ba. Ya ce, "Me? Hajiya ce ta faɗa haka?" I ƙit ta katse kiran. Kallon waya Aisha ce tare da taɓe baki ta ajiye. Bayan Aisha ta bar wajen, mama ta kalli Hajiya Sara ta ce, "Kina da wani daktan da kika san yana aikin zubar da ciki?" Shiru Hajiya Sara ta na lokaci kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa, akwai wani dakta da yake wannan aikin sosai, sunansa Dr. Anas. Ga nan ba sama ina da ita." Ta magana tana latsa wayar tata. Gyara zama mama ta ce, "Kira mana shi please, mu ji yaushe za mu same shi mu je a cire mata." Kiran nan ba Hajiya Saratu ta cikin sa'a kuwa ta shiga. Bai wanda da yana ringin bai daga gaisa suka kafin ta ce, "Dakta Anas, akwai wani aiki da nake so ka yi wa 'yar ƙawata." "Ok Hajiya, wani irin aiki kike so?" ya tambaye ta. "Ciki ne muke so ka cire shi." "Ok Hajiya, ba damuwa, amma kin san abin da ake biya na dai ko?" Murmushi ce ta ce, "Baka da matsala ta ɓangaren kuɗi. Dakta, mu dai fatan mu kawai a yi komai a gama cikin lafiya, kawai mu huta." "Ok, to ba matsala. Amma gobe ba za ku same ni ba sai jibi, ku zo da safe ƙarfe 8, dan ina da wasu ayyukan da zan." "Ok dakta, za mu zo jibin. Na gode sosai." Daga aka ta yanke kiran. Kallon mama ta yi da ita ma kallon ta take, ta ce, "Kin ji dai ya ce jibi mu je ƙarfe 8. Ku shirya da wuri mu je saboda ya ce yana da aiki sosai." "To shikenan, na gode sosai, Allah ya bar zumunci ƙawata, a gaskiya ke ta daban ce. Ƙawar arziki ce. Allah ya bar mu tare." "Amin ƙawata," ce wa Hajiya Saratu. Sosai ake shirye-shiryen suna, don abin da aka daɗe ba a yi ba ne a gidan mami shine yanzu suka samu. Hidimar suna kawai ake. Anisa ma kanta bata samu hutu ba. Dan mai lalle da kitso aka ɗauko mata wanda suka kware sosai a fannin. Masu aiki aka ɗauko domin su taimaka da ayyukan abinci da shara da wanke-wanke. Sai snacks da aka kai wajen wata ƙwararriya domin ta musu. Aiman kuwa duk wani abin da ake buƙata shine ne, domin shi ya ɗora a kansa komai da ake buƙata. Bayan magariba su mami suna zaune a falo gabaki ɗayansu, don ganin ma duk sun zo, kasancewar gobe suna ba za su tafi ba sai jibi. Masaud ne ya sallama ya shigo, sai mai gadin su da yake biye da shi a baya da wani katon akwati. Ajiyewa ya juya fita, ba da zai bai sake dawowa da wasu akwatunan guda biyu, wanda a girman su yake daidai da daidai, ya ajiye a kusa da babban. Kallon akwatunan kawai su mami suke. Kallon Masaud ta ce, "Wannan kuma daga ina, Mas'ud?" Murmushi ya ce, "Kaya ne na kawo wa Anisa da yaran, don na san gobe ba zan samu ganin ta ba, shi yasa yau na kawo." Murmushin farin ciki mami ce ta ce, "Kai, masha Allah, amma ai kamar kayan sun yawa Mas'ud, dubu fara akwatuna uku." Sun kula da kanshi ƙasa yana murmushi ya ce, "A mami, ba su yawa ba, kowa da nashi." "To masha Allah, Allah ya sa albarka, an gode." Anti Zuwaira ce ta ja akwatin tare da buɗewa, kayan lifin ne masu matuƙar kyau da tsada, wanda kana gani ka san kuɗi sun yi kuka. Sai da yanda suka buɗe, shi ma kayan jiniyo ne masu kyau da tsada kamar dai na Little. Sai babbar da aka cika shi da kaya na alfarma masu matuƙar kyau da tsada. Les ne da shadda, sai sufa masu kyau, kowa ya yaba da kayan. Mikewa Masaudi ya ce, "Bari na duba," ta yi magana tare da nufar ɗakin ta. A bakin gadon ya sami ta zama da alama ta wanka, ta saka kaya ne kenan, sai yaranta da suke barci kowannen sa a gadon. Amsa sallamar ta yi tana kallon sa har ya ƙara so ya shigo cikin ɗaki. Waje ya samu ya zauna, ta ce, "Ina yini ya Masaud?" Kura mata ido yana kallon ta don wani masifaffen ciwo ya kate masa. Kasancewar 'yar ƙaramar hula ce a kanta irin ta baccin nan. Shi ya ba shi dama ganin kitson kanta da aka tsara mata shi ƙananu, sai farar fata da ta sha lalle wanda ya yi mata kyau sosai. Sai ga kamar ma yau canja ta ne baki ɗaya aka gani irin kallon da yake mata ne ya sa ta jin hijabin da yake kusa da ita ta saka tare da sun kai. Ɗauke idon sai ya tare da sauke ajiyar zuciya. Ya saki murmushi sannan ya ce, "Na ishe ki da kallo ko?" Anisa sun koyar da kanta kawai ke don ita san ba ta san irin kallon da Mas'ud yake mata. Katse mata tunani da cewa, "To tunda ba za ki magana ba, ya hidima ya kuma gajiya?" "Alhamdulillahi," ta ce a taƙaice. "To masha Allah, ga kaya na kawo miki na fita suna tare da yara. A ciki naki akwai set uku da suke a ɗinke, ki saka su gobe, idan ya so sauran in kin tashi ɗinka sai ki min magana a kai miki ɗinkin." Ɗaga kai ce ta kalle, sai kuma ta kasa da kanta ce, "Na gode sosai ya Mas'ud."
Allah ya saka da alkhairi. Amin, ba komai, bari ni zan fita sai na dawo. A dawo lafiya, Anisa ta ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.